Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Ƙarshen abin kunya da ɗan adam zai aikata wanda zai sabbaba masa tsanar kansa da rayuwa cikin kunci da ɓacin rai da rashin natsuwa da rashin kwanciyar hankali shine ya zakewa irin jinsinsa. Ina nufin namiji ya je nemi namiji ko mace ta nemi mace. Masu wannan muguwar ɗabi'ar, dabbobi sun fi su alheri. Duk da irin tsoratarwar da Allah Subhanahu wataala ya game da wannan mummunar ɗabi'a, ya ba mu labarin wasu al'ummomi waɗanda aka kifar da su ta dalilin irin wannan kangara. Misali, mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam, waɗanda suka riƙa wannan mummunar ɗabi'a ta neman maza. Allah ya koda mala'ika ya ɗaga garin sama, sai da aka riƙa jiyo kukan jakunansu da dabbobinsu har sai da suka kusan haɗewa da sama ta ɗaya, sannan aka kifar da su, sannan aka bi su da duwar watsu. Haka suke ta tafiya a cikin ƙasa har zuwa tashin alƙiyama. Sannan idan Allah ya tashi alƙiyama, Allah zai tashe su ya afkar da su a wutar jahannama. Ko da a ce baka karanta Alƙur'ani, ko da a ce baka san fassarar Alƙur'ani ba, a matsayinka na musulmi zai wahala, kai ba zai yiwu ba ma a ce ka jahilci wannan labarin. Yau ba ma musulmi ba, ko da kai Kirista ne, ba zai yiwu a ce baka san wannan labarin ba. Kai ba ma Kirista ba, ko da kai ba Yahudi ne, dole ne ka san wannan labarin, kasancewa dukkan al'ummomin da suke jingina kansu da addinin da Allah ya saukar daga sama sun san da wannan a cikin littattafansu. Ka duba irin gurɓata Bible da aka yi da irin gurɓata wadda Kiristoci a Yahuda suka littafin su. Amma wannan labari yana nan tabbatacce, ko da sun yi ƙari da rage a ciki. Amma tare da haka ake samun wasu ƙazaman mutane marasa albarka waɗanda Allah Subhanahu wataala ya fushi da su, waɗanda ba halicce su don komai ba sai don su zama makamashin wutar jahannama, suke bibiyar irin waɗannan munanan ɗabi'u. Abin takaici, ruɗuwa da abubuwan da ke faruwa a social media, yanda Turawan yamma suke ɗaure musu gindi, suke ziga su, suke nuna cewa 'yancin kai ne, ɗan adam yana da 'yanci ya aikata abin da yake so. Suna fitar da maƙudan kuɗaɗe domin yaɗa wannan mummunar ɗabi'a a ban ƙasa, saboda dama su birai ne marasa albarka. Wani abu da ya faru a jihar Adamawa ya tashi hankali. Wani matashi, abin takaici, an ce ma wai malami ne na makarantar Islamiyya mai suna Malam Idris Abubakar. An zargi wannan mutum da laifin yin luwaɗi da yara ɗalibai guda biyu, yara ƙanana masu raunin shekaru. Daidai da abin da Daily Post ta wallafa, wannan malami ya kasance yana gayyatar ɗalibansa guda biyun nan waɗanda yake wannan alfasha da su, yana gayyatar su gidansa a duk lokacin da aka kammala karatu, sai ce su je su yi masa gyaran gida, su yi masa 'yan share-share da gyare-gyaren gida. To a nan ne fa yake amfani da wannan dama yake yin alfasha da su. A nan ɗin ma yana yaudarar su ne ta hanyar ya cire kayansa ya kwanta, ya ce su zo su yi masa tausa. Daga nan gurin ba zai basu ba har sai ya aikata wannan muguwar alfasha da su. Ya ɗauki lokaci yana wannan mugun abu da waɗannan yara, har sai da iyayen yaran suka fara zargin akwai wata a ƙasa, musamman bayan da mahaifiyar ɗaya daga cikinsu ta fuskanci cewa ɗanta yana yawan yin ciwon ciki, yana yawan ƙorafe-ƙorafe. Daga ƙarshe, bayan zargi ya yi ƙarfi, ɗaya daga cikin yaran iyayensa suka sa shi a tsakiya suka dinga masa tambayoyi, ya ƙi yadda ya gaya musu haƙiƙanin abin da yake faruwa, sai da suka yi masa barazan za su haɗa shi da 'yan sanda, sannan ya ji tsoro ya faɗi ga abin da shi wancan shaiɗanin mutum yake musu wanda ya fake da sunan malinta. Tuni bayan 'yan sanda sun samu rahoto, suka zo suka cafke wannan mutum, suka tafi da shi ofishinsu. An daɗe ana masa tambayoyi amma bai ba da amsa ba, ya ƙi yadda ya amsa laifinsa. Amma duk da haka 'yan sanda sun ci alwashin za su gurfanar da shi a kotu kamar da doka ta tanada. Wannan abu marasa daɗi ya faru ne a unguwar Gaya a ƙaramar hukumar Mubi ta Kudu. To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan fa shine dubun ta cika. Waɗanda suke aikata irin wannan mugun abu waɗanda ba sani ba, Allah kaɗai ya san yawan adadin su. Da wannan nake kira ga iyaye, hukumomin makaranta, dole ne su riƙa sa ido game da alaƙar malamai da ɗalibai. Domin rashin sa ido ko ba da yadda, musamman kasancewar ɗaliban namiji ne, shi ma malamin namiji ne, har ta kai ga suna zuwa gidansa, wannan kuskure ne mai girma. Hatta iyaye ya kamata su sa ido idan wani malami ya mai da ɗansu kamar wato ɗansa, ta yadda duk wani aikace aikace shi yake masa, duk wani abu na gida shi yake masa, yana iya zuwa gidansa, dole ne a sa ido. Haka zalika su ma 'ya'ya matan a sa ido. Akwai wasu abubuwa guda biyu makamantan waɗannan da suka faru, ɗaya akan maza irin waɗannan, ɗaya kuma akan mace. Wanda ya shafi mazan, da jimawa ake bani labarin wani malamin sakandare. Wannan malami ya yi aure, duka duka bai fi sati 2 da yin aure ba. Saboda shedanci da fushin Allah Subhanahu wataala, sai ce da matarsa ta je makwabta, zai ba wa ɗalibansa, zai ba su wani assignment. Shikenan mata ta tafi makwabta. Bayan wani lokaci ɗaliban nan suka zo suka shiga gida, ya mai da ƙofa ya rufe. Matar ta jima a makwabta dai, ƙarshe ta ji dai abin ya wuce lokacin da ya kamata, ta zo ta tara an rufe ƙofa. Har ta kai ga ta buga amma ba a ji ba. Ƙarshe ta yanke shawarar ta samo yaro ya tsirga ya cire mata kubar gidan, kamar sakata kenan. Ƙarshe ta zo, yara suka shiga suka cire mata sakata, Ta shiga cikin gidan, tana zuwa ta riske shi ya shagala yana aikata alfasha da waɗannan ɗalibai. Ba shakka wannan musiba ce babba ta shigo cikin al'umma. Waɗanda suka buɗe ƙofar wannan abin a cikin mutane, Allah Ubangiji ya tsine musu albarka. Na biyu, wani ne shi ma malami ne na makarantar firamare, na makarantar boko. Shi ma akwai wata ɗaliba wacce aka ce gidansa yana makwabtaka da makarantar da yake koyarwa. Akwai irin an fito break ɗin nan, sai ya hau mashin sai ya arewa, gidansa yana daga kudu. To kaga sun raba hanya kenan. Ita kuma ɗaliba ana ganin tana nufatar wajen gidansa ne. To ashe in yayi arewan nan, kewayewa yake yi ya dawo ta gabas, sai ya juye, sai ya ƙara koma kuɗin, sai su haɗe da wannan ɗaliba a gidansa. To ƙarshe dai ya ɗau lokaci yana alfasha da wannan yarinya, babu wanda ya sani, sai da Allah subhanahu ta'ala ya kawo dubansa ta cika, sai wasu mutane suke da ce makwabta suka je makaranta suka yi korafi, suka ce sun fahimci cewa akwai wasu lokuta da makwabcinsu yake dawowa gida bayan an yi break, kuma kafin ya dawo akwai wata yarinya da take riga shi zuwa, sai ya shiga gidan sai ta bi shi. Da haka ya kamata a sa ido. Wata rana daga cikin malaman makarantar waɗanda aka gayawa suka bibi abin, kwatsam sai suka ga ya hau mashin yayi kudu, ita kuma ta yi arewa. To sai suka nufaci yarinyar, suna tabanta, suna tabanta, sai suka tarar da ita a saitin gidan wannan malami, ta koma wani guri ta tsaya. Can an jima sai ga shi kuma ya zo da mashin ɗinsa, ya buɗe ƙofa ya shiga. Yana shiga da 'yan mintuna ita ma wuf sai ta faɗa. To suna ganin haka su ma sai suka an rufe gidan, suka dira dai kamar da kuka sani, suka kawo malamin dumu dumu ya rufe ƙofa da shi da ɗalibansa. Abin takaici, duka waɗannan labarai da nake gaya muku labarai ne tabbatattu, ba ƙagaggun labarai ba. To kaga babu abin da ya rage iyaye sama da su sa ido akan lamarin 'ya'yansu. Babban kuskure ne mai girma dan wani ya jingina kansa da malinta a yadda da shi, a wanke shi, a mai da shi kamar wani mala'ika ko wani ba annabi. Wajibi ne a sa ido akan shi cikin alaƙarsa da kowa da kowa. Allah Ubangiji ya kyauta.
Ita ce matsalar liwadi da matsalar ma masu son auren jinsi. Wannan babbar musifa ce da take fuskantar al'umma ko take fuskantar wannan gari. Sai dai la nashku illa ila Allah tabaraka wa ta'ala. Za mu kai ƙara ne kawai zuwa ga Allah, kuma shi Allah ya mana shaida kawai mun faɗa. Amma wala Allah, irin halayyar da muke gani ta manya a gari, ba ma jin cewa za a yi wani abun da ya kamata a yi, sai dai Allah kawai ya shaida mun isar. Wannan shine kawai. Amma tun ba muke ta magana ire-iren waɗannan abubuwa a garin nan kaf, babu wani babba wanda ya taɓa cewa abin da kuke abin kirki ne, babu shi. Ba wanda ya taɓa fuskantar mu cewa duk abin da muke na al'umma, ba wani wanda ya taɓa fuskantar mu ya ce kai kun cancanci abin da ya yaba mu. Hasali ma suna ɗaukar mu opposition ne, abokan gaba ne. Saboda haka Allah ka shaida, mun sani idan wannan musibar ta zo ba za mu tsira ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Mun san ba za mu tsira ba in wannan musibar ta zo, duk da kuma mun faɗa. Saboda haka sai dai a jira fushin Allah, a jira fushin Allah. Wannan shi muke maimaitawa, a jira fushin Allah. Amma zai yi fushin, na tabbata, domin saba masa aiki. A wannan garin ake wannan abun, a wannan garin kuma mun yi magana, mun yi magana, babu wani mutum ɗaya babba wanda ya mana magana, babu shi. Ya za ka yi? Sai dai kawai innama ashku bassi wa huzni ila Allah, kawai shine. Allah mun kai maka karar wannan al'amari kawai, amma ba mu kai karar kowa ma yanzu. Mun kai maka, kai ne mai yin komai, in ka karɓi ranmu shikenan. Wannan shine kawai. Sannan sai matsala wadda take faruwa a Gabar ta Tsakiya. Wannan rigimar mutane suna kallanta kamar za ta iya shafan duk duniya gaba ɗaya. Bar wani mutum wai yana zaune a nan yana kallo. Ƙasashe ba su yin abin da ya kamata. Waɗanda suke zalunci ba za a tsawata musu ba, za a ce musu kawai ba. Kuma dama annabi yana tsaye ce alfitnatu hahuna, alfitnatu hahuna, alfitnatu hahuna, sai da ya faɗa sau uku. Kuma ya nuna shark, Gabar ta Tsakiya. Wadda aka fitina ta nan take, kuma fitinar za ta zo sai ta cinye duniya. Fitina ce, manzo Allah ne yake magana. Saboda ko dai mutane su yi ta aikawa da addu'ar su, ko kuma su zauna su yi ta kallo a TV ana ta kona yara, ana ta fasa kan yara, ana ta wani abu. Ni ba zan iya kallon irin wannan abun ba. Mutane ma har tutturawa suke ta yi akan me? Ai mummunan aiki ba a tura shi, kar ka ba da gudunmawa akan yaɗa shi.
Sai dai ka ba da gudumawa akan tsayar da shi. Mutane ba su yin addu'a. Ba mai tashi cikin dare ya ce Allah ya sauke wannan abu. Sai ‘yan kaɗan daga cikin al'umma. Da kawai wani abun burgewa ne ma yana gani. Ta ɗaukan yaran ƙanana, ‘yan jarirai an fasa musu kai, an yi wane ne. Shikenan, wannan abun kallo ne. Fitnatu hahuna. Fitina tana nan. In ji manzon Allah ya ce, fitina tana nan, fitina tana nan, tana nan, haka ya nuna. Haka duniya dole mutane su aika musu da taimakon addu'a. Allah ya sauke, in kai wannan ma ka yi iya gudunmawa da za ka iya, tunda ba zuwa za ka yi can ba. Kai addu'a Allah ya kawo sauƙin wannan al'amarin. Za mu ji illoli wanda liwaɗi suke jawowa cikin wannan al'umma ɗin. Yanzu ana nema ma a mai da shi kamar wasu ƙungiyoyi ne wanda ake da musu rijista, kaga kenan gwamnati ta yadda a yi. Abinda Allah ya yi tsawa yanzu gwamnati ta yadda a yi. To kaga ita gwamnatin ai sai dai mu ɗauke ta mu tura ta zuwa wajen Ubangiji, mu ce ga ta nan Allah, abinda ka hana suka yi ma rijista suka ce a yi. Sai Allah ya san yadda zai yi da ku. Allah zai yi yadda zai yi da ku. Amma mun sani musifar ku za ta iya shafan mutanen kirki. Allah ya yi. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya haramta alfasha. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya haramta zunubai dukkan su gaba ɗaya ba tare da istisna'i ba. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tsananta uƙubar liwadi da zina da saduwa da dabba da masu istimna'i da hannu, masu fitar da maniyinsu da hannu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, kowa zai dawo gare ni, zan sakanka masa da irin mummunan abin da ya aikata. Wa zan sakanka ma waɗanda suka kyautata da kyakkyawan aiki. Amma da mai kyau da mummuna duka idan musifa ta zo a duniya sai ta shafi kowa. Don haka kowa ya shafa ma kansa ruwa. Bar jin kana cikin gidanka kana zaune, wai yara ne suke yi, ba za ka yi magana ba, ba za ka ba da gudunmawa a hana ba. Na rantse da Allah idan musifar ta zo sai ta shiga gidanka. Wannan Allah ne yake magana, ku ji tsoron musifar da in ta zo har ku sai ta gama da ku. Muna gode ma Allah Maɗaukaki, muna roƙonsa mawafaƙa tare da shiriya. Muna gode ma Allah a bisa ni'imar hankali da ilimi da ta musulunci da ya bayar. Muna neman tsari daga wajen Allah daga kaskantuwa da halaka. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda ya hane mu da siffantuwa da siffofin fasikai, ya hane mu mu siffantu da siffofi na ɓatattu. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Allah ya turo annabi da kyakkyawar wato manufa, da maɗaukakiyar manufa, da mafi ɗaukakuwar ƙarshe. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo tare da sahabbansa, mutanen tsoron Allah da shiriya, da kuma waɗanda suka yi biyayya suka koma gare su, da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama, tare da aminci amintaswa. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina muku wasiya tare da kaina da mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin tsoron Allah ita ce mafita. Allah yana cewa wanda duk ya ji tsoronsa zai sanya masa mafita cikin al'amuransa, kuma zai azurta shi ta inda baya tsammani. Wanda duk ya dogara da Allah, to Allah ɗin ya isan masa. Ya ku bayin Allah, abokan ƙauna, hakikatan wallahi ya bayyana kuma ya fito fili sakamakon mummunar tarbiyya da watsi da ake da matasa, sakamakonsu ya fara fita a cikin wannan al'umma. An yi magana, an yi magana ba a ji ba. Iyaye an gaya musu, an gaya musu ba a ji ba. Wallahi ya bayyana sakamakon mummunar tarbiyya da watsar da yara da aka yi, sakamakonsu ya fara fita yanzu a cikin al'umma. Waɗanda suka yi ƙoƙari da waɗanda ba su yi ba, kowa sai ya girbi abin da aka shuka a cikin wannan fitina. A lokacin da fitinar za ta shaƙe shi kuma ba shi da yadda za a yi ya fita daga cikinta.
Kamar yadda a yanzu al'umma ta fara shaidawa guraben waɗannan watsi da ake da 'ya'ya da barinsu da su aikata abin da suke so ya fara bayyanuwa akan 'ya'yan samari matasa. Hakikatan abin da yake bayyanuwa na al'amura ɗin sakamako ne na irin waɗanda aka yi watsi da tarbiyyarsu, aka ƙi kula da al'amarinsu, aka bar su. Sun fara daga fanɗare ma iyayensu, suka dawo suna fanɗare wa malamansu a makaranti, suka kuma koma layin shaye-shaye. Abin da ya ɓata hankalinsu ya shigar da su wani al'amari daban. Yau har aka zo aka fada cikin layin da ɗan adam zai barbari ɗan adam ɗan uwansa namiji. Ya zamanto suka yi nesa da addini. Dole ne za mu girbi abin da muka bari ya shafe mu, don mun bari ne ya zo ya shafe mu. Saboda haka kowane gida da kowane mutum, kada ma ka yi tsammanin dan ba a yi a gidanka ba ko ba dan ɗanka ba, musifar sai ta zo ta same ka a nan gaba. Wannan bala'i zai yi ɗaiɗai da kowane irin family. Kowa ya shafa ma kansa ruwa. Wannan al'amarin zai raba tsakanin miji da mata. Wannan al'amarin idan an bar shi sai ya yi ɗaiɗai da dangi a cikinsu, kuma zai juya rayuwar ɗan adam daga ɗaukaka zuwa ƙasƙanci, sannan daga namiji zuwa matintaka, sannan daga wadata zuwa talauci, duk zai jawo, sannan daga lafiya zuwa rashin lafiya. Daga cikin sakamakon mutane abin da za su girba shi ne mummunar tarbiyyar da suka ɗora 'ya'yansu ta ba za a yi musu magana a hana su wani abu ba. Yanzu ya fara bayyanuwa, luɗu yana bayyanuwa a tsakanin matasa a cikin mafi yawan garuruwa, kuma a nan jihar ma ba wai a wani ba. Wannan kuma cuta ce da ayyuka da zunubai waɗanda Allah ya azabtar da mutanen Lutu a kansu matsananciyar ukuba, saboda girman munin wannan aiki da kuma hatsarin da yake tattare da shi. Zunubi irin na luwaɗi yana daga cikin manya-manyan zunubai wanda yake hana ruwan sama, wanda yake jawo fushin Allah akan bayinsa, wanda yake sa sarari ya zama mai kunci, wadda lafiya take zamantowa babu ita sai rashin lafiya ta mage gurbinta. Zunubi ne wanda ke girgiza sama, zunubi ne wanda ke yanke dukkan wani abin da yake ɗaukaka na girman mutane, zunubi ne wanda yake saukar da bala'o'i iri daban-daban da mummunar makoma a ranar tashin alkiyama. Cuta ce mai yin fata-fata da ɗan adam. Mummunan aiki ne wanda Allah baya son sa. Aibi ne wanda ba a wani aibin da ya wuce shi. Yana kashe kyawawan ɗabi'u, yana kuma rayar da munanan ɗabi'u a cikin al'umma da kashe-kashen rayuka. Aiki ne wanda ya zamanto ana zaginsa, ba a yaba masa. Aiki ne wanda duk bayin Allah suka la'ance shi. Aiki ne wanda yake sa ɗan adam ya zamanto marar mutuntaka. Mai aikata shi la'ananne ne. Wanda ake aikatawa da shi ya ɗauki fushi ne a wajen Ubangiji. Ɗabi'a ce mummuna, aiki ne mai rasar da daraja da ƙima da mutunci na kowane mutumin da yake aikata irin wannan aikin. Amma duk da waɗannan muni, wawayen mutane suna aikatawa da yara 'yan ƙanana waɗanda ba su san tunanin ma da ake abin da ake musu ba. Da haka wannan musifar ta taso tun farko. Allah ya saukar da uquba akan irin waɗannan mutane da suka farar, uqubar da ta dace da irin halayyarsu. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala a fili ya ce zan halakar da waɗannan mutanen alƙariya ɗin, domin mutanen alƙariyar sun kasance azzalumai, don haka zan halakar su. Kamar yadda annabinsa shi Allah ya umurce shi da ya fice daga irin wannan garin saboda yaɗuwar irin wannan mummunan aiki. To kai yanzu wani gari zaka fita ka je? Annabi Lutu dai Allah ya umurce shi ya ce ya fita daga garin. To kai yanzu ina zaka je ka bar garin? Kaga kenan dole musifar ta ritsa da kai a cikin garin. Da shi ba sai da Allah ya fitar da shi sannan ya saukar da bala'in ya ritsa da waɗancan mutanen. To ina zaka je kai yanzu? A garin ku ake, kuma a ƙasar ka ake, kuma kila ma a kusa da gidanka ake. Ta ina zaka tsira idan musifar wannan musifar ta afku? Ba za ka tsira ba, babu wani ɗaya da zai tsira daga cikin wannan, kamar yadda Allah ya faɗi. Allah ya umarci Annabi Lut yake cewa ka fita da iyalanka da wani yanki cikin dare.
Ko waiwaye ban yarda ɗaya daga cikin ku ya waiwaya ya kallo wannan garin ba, illa matarka kaɗai da yake tana da hannu cikin waɗannan ayyuka kuma tana ɗaure musu gindi wajen aikatawa. Ita ma abin da duk ya same su sai ya samu wannan mata. Haka Allah ya yi mata. Ita kuma alkawarin ku da asuba zai afku, don haka cikin wannan daren ku fita, da asuba za mu yi maganin garin. Ya ku musulmai, waye yake da ƙarfin hana Allah wannan? Babu wanda ya isa ya hana Allah wannan. Balle raunin da muke da shi, da gwamnatocinmu da sojojinmu da 'yan sandanmu da duk wasu masu jin masu tsaro ne, ba wanda ya isa ya hana Allah aikatar da wannan. Domin masu aikin mala'iku ne, su ba a ganin su, aiwatarwa kawai suke da abin da Allah ya umurce su, ba sa sabawa. Ya ku musulmai, haɗa irin wannan hukuma a saukar a dulmiyar da garin, a ɗaga shi a kifar da shi, a saukar masa da laka ta simintin wutar jahannama, a biyar da ita da tsakon kwani na musiba, a halakar da irin waɗannan mutane. Lalle ka san haɗa musu irin waɗannan hukuma daban-daban dalili ne wanda yake nuna maka tsananin barnar da suke aikatawa. Don haka duk mai ludu ba wanda ya kai shi aikata mummunan barna a cikin al'umma, ko babu wanda yake son a halakar da al'umma, a kawo girgizar ƙasa kamar irin wannan mutumin, saboda tsananin girman zunubinsu da girman alfasharsu da suke aikatawa. Tabbas babu shakka waɗannan aiki aiki ne wanda hatta dabbobi sun nesanta kansu daga irin waɗannan ɗabi'a. Alfadari da yake tafiya a daji baya irin wannan ɗabi'ar, ya bi namiji ɗan uwansa baya yi. Kai jaki da yake tafiya wanda aka san shi ita ce dabbar da tafi kowace balidanci, baya bin jaki ɗan uwansa. Amma ga jakin ɗan adam yana bin jakin ɗan adam kuma yana kuma masa barbara. Kai malamai suka ce hatta kare da alade ba su da irin wannan mummunar al'ada. Illa ɗan adam shi ne yake da irin wannan mummunar al'adar. Kare da alade ba sa aikata irin wannan, balle sauran dabbobi. Saboda abin da ke cikin wannan aiki na hatsari da rashin lafiya da sharri wanda yake bazuwa, wanda yake da al'umma. Halin mu ya iso, mun iso gurin a yanzu, hali ya kawo mu, mun wayi gari yanzu muna jin tsoro akan 'ya'ya maza sama da abin da muke jin tsoro akan 'ya'ya mata. Domin wannan musifar ta fi ta 'ya'ya mata. Babu shakka mawadata ne kuma mafi yawa su suke wasa da irin da manya-manyan mutane masu mukamai iri daban-daban, su suke taharruki da ɗa namiji har sha'awarsu ta tashi kuma su yi amfani da ita. Babu addinin wanda zai hana su, babu kyama da za ta yi musu tsawa, ko babu wata gwamnati da za ta yi musu tsawa. Hasali ma dama ake ba su su yi rijista su yi komai. Saboda haka ita kanta gwamnati ta shafa ma kanta ruwa, Allah zai ga ƙarshen ta idan dai bata ɗauki mataki ba. Babu wani mutumin da Allah ba zai ga ƙarshensa ba. Ya ce duk duniyar mu ne za mu gaje ta, kowa zai mutu ya batta. In mukami kake ji za ka tafi ka bari, in tsiya ma kake ji za ka tafi ka bari, in tsabar da'a ma Allah kake ji da kyawawan ayyuka ma za ka tafi ka bar wannan duniya. Annabawa sun tafi, a shararai tatattun mutanen banza irin su Karuna da su Fir'auna da su Hamana duk sun bar duniya. In tsabar iskanci kake ji duk sun tafi sun bar duniya. Saboda haka kowa ya shuka kuma zai girba. Ina mazaje masu gyara? Ina hukumomin da ake cewa suna gyara? Ina waɗanda suke ba mu al'umma tarbiyya? Ina malaman makaranti? Ina majibinta al'amuran 'ya'yan da suka haifa? Ina kuma masu shari'a waɗanda su ne ƙololuwa da ake son su yi hukunci? Ina suke? Duk waɗannan kowa ya sani sai Allah ya tambaye shi abin da yake aikatawa. Ɗan sanda kake ko soja, sarki kake ko gwamna, ɗan majalisa kake kowa, ko shugaban ƙasa kake, ko lauya kake mai jin cewa za ka kare mai laifi, kowa ya sani wallahi zai gurfana gaban Allah, kuma ba wanda zai je gaban Allah sai a matsayin bawa tuɓaɓɓe, marar takalmi, marar riga, mai roɓa a jikinsa a gabansa, mai gashin kai zo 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 haka. Ubangiji ya ce duk a mayar masa da gashinsa, a dawo da faratunsa, a bar shi ba takalmi, kuma a saka masa loɓarsa, kuma ya tsaya a gaban hisabi. La haula wala quwwata illa billah. Ku sani wallahi Allah zai tambayi kowa, domin da gangan ake yin wasu abubuwa ko an aikata, masu shari'a suna sakewa. Za a ga hukumomi kusan masu laifi sun fi gata akan waɗanda ma ba su yin laifin, domin yanzu abin da yake faruwa kenan.
Wanda haka za a kama mai laifi, amma kai da aka yi ma laifi, to mai laifin ya fi ka gata. Ku sani wallahi Allah duk sai ya tambaye ku. Ba ɗan sandan da zai shiga kabari da bindiga da bel da uniform, ba sojan da zai shiga kabari da bindigarsa da bel ɗinsa, babu gwamnan da zai je da mukarrabansa lahira, babu shugaban ƙasan da za a kai shi lahira wai da wasu mukarrabai suna bin sa da wani protocol, babu wani wanda zai je. Kowa zai tsaya a gaban Allah ne shi kadai. Wallahi abin da ka aikata ya fitar da kai, ko kuma abin da ka aikata ya shigar da kai. Ku fuskantar da 'ya'yanku tun kafin Allah ya saukar ma wannan al'umma da bala'i. Ya bayyana daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya taron muhajirai ya ce ɗabi'u guda biyar idan Allah ya jarabce ku da su, ina nema muku tsari kada Allah ya jarabce ku da waɗannan musifun. Ya ce alfasha ba za ta bayyana ba cikin mutane sai har ta bayyana kowa ya san da ita, face sai Allah ya kawo annoba, sai ya kawo yunwa, sai ya kawo musifu iri daban-daban waɗanda mutanen da suka wuce a gaba ba su san da irin wannan ba. Ibn Majah ya fitar da wannan hadisi. Ya kuma jibinta al'amari na 'ya'ya waɗanda suke haifa su jefar ba su damu da tarbiyyar 'ya'yansu ba. Lalle ne ku tseratar da 'ya'yanku daga wannan jahimar wannan laifin da yake faruwa, domin tana da ukubobi iri daban-daban, akwai musifa iri daban-daban, daban ne masu nau'i nau'i iri daban-daban. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama cewa yake, wanda duk kuka same shi yana aikata aiki irin na mutanen Lodu, to ku kashe shi, ku kashe wadda kuma yake aikata irin wannan aiki. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Mujahid yana cewa Allah ya masa rahama, ya ce da mai Ludu zai yi wanka da ruwan sama gaba ɗaya, ya kuma yi wanka da ruwan ƙasa gaba ɗaya, ba zai gushe ba yana cikin najasa har sai in ya tuba ya bari. Hakanan ya zo a cikin maganganu na magabata, idan Ludu yayi yawa a cikin al'umma, to Allah yakan ɗage hannunsa akan wannan halitta, sai ya ce ban damu ba, kowane rami ku faɗa na halaka ku kuka jiyo, Allah ya yi ban kwana da mu. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu shikenan sai mu jira Allah ya ɗauki hannunsa, duk inda muka faɗa shi ba ruwansa, ko ma menene ya same mu inji Allah ba ruwansa. Ya ko musulmai, barnar da take cikin luwaɗi da maɗigo da auren jinsi da ake ta ƙoƙarin yi da sauransu, barnarsa ita ce mafi girman barna da za a yi ma Allah a cikin halittarsa, kuma ita ce mafi girman barna da za a yi masa a bayan ƙasarsa. Babu shakka uƙubar wannan uƙuba ce mai girma a cikin wannan duniya da kuma uƙubar lahira. Uƙubar da za ta samu mai yin wannan a cikin duniya ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallama daga hadisin Khalid bin Walid, yana cewa ya ga wani cikin anguwannin Larabawa yana auren namiji kamar yadda ake auren mace. Sai ya rubuta takarda zuwa ga Abubakar Siddiq yana neman shawara cewa yaya za a yi. Abubakar ya tara sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce musu ga abin da ya zo, da yake shine shugaba, amma yanzu irin wannan shugabancin ko ka gaya masa ga abin da ya zo ba ruwansa, ba zai ma kula ka ba, wataƙila ma ya ɗauka cewa ka cika magana, ka cika tayar musu da hankali. Amma takardar tana isowa wajen Abubakar sai ya tara sahabbai gaba ɗaya, ya tara su, wanda ya fi magana mai tsanani shine Sayyidina Ali, shine ya fi magana mai tsanani. Sai ya ce ma Abubakar, ya ce ya Ababakar, ka san dai wannan aikin aiki ne wadda wata al'umma ita kaɗai ta fare shi, banda ita wannan al'ummar babu wata, kuma kun san abin da Allah ya yi da waccar al'umma ɗin. Saboda haka ni ina ganin a ƙona wannan mai ludun, a kunna masa wuta sai ya mutu. Sai aka rubuta ma wato Khalid, Khalid sai ya kamo shi aka ɗaure shi, sai aka kunna masa wuta sai da ya ƙone. Wannan magana ta yi maganganu da yawa, har sai daga baya aka zo aka samu cewa hadisin manzon Allah ya ce ba a azaba da wuta sai ubangijin wato wuta. Don haka ɗan Abbas yake da ra'ayin cewa a duba a gani idan akwai wani ginin da ya fi kowanne sama in za a kwatanta da abin da Ubangiji ya yi, to a hau da mai yin ludu idan za a yi masa hukunci, a hau da shi gidan sama, sai a gudo shi daga can sama ya faɗo. Idan ya mutu shi kenan, in bai mutu ba a sake hawa da shi, a runkudo da shi har sai ya mutu. Shi ya yi kiyasi nesa waje alna aliyaha safilaha, ya ce saboda Ubangiji ya ce garin ya ɗaga sannan ya kifar da shi. Haka saɓanin sahabbai ya faru.
Amma dai magana wacce babu saɓani a kanta ita ce hadisin Annabi, hukuncin mai ludu kisa ne inda an same shi. Wannan shine babu saɓani a ciki.